Madalla masu sauraro, sannan ku da ƙoƙari, har yanzu muna kan labarin 'yar aljanna. Eh, kamar yadda aka sani, Asma'un kuce a aljanna ita ma. A cikin shirin Kaddara kuma za mu ɗora inda muka tsaya. A shirin da ya gabata muna ta jin wakaci waƙa tashi ke da wannan surka taki.
Haka ne.
Har ta wani ikirari wanda mu ma ya tsorata mu a nan. Mutum ya kalle ka ƙiri-ƙiri ya ce yana neman mala'ikan mutuwa ya zama ajali.
To.
Irin waɗannan maganganu da waye. To ke kuma a lokacin duk waɗannan maganganun da aka faɗe biki taɓa zuwa kin gaya wa iyayenki ba, tunda kin ce shi mahaifinsa shi ma sai abin da ita Hajiya ta faɗa ake yi.
Haka ne. Haka ne. Ake amfani da shi.
Biki taɓa biki taɓa zuwa kin gaya wani wannan magana ba saboda ya zama cewa kar a zo a samu matsala?
Ai kin ga idan zance ba mai daɗi ba ne ba, bai kamata ka fiye kai iyaye suna shiga cikin maganar ba.
Haka ne.
Kin ga idan iyaye suna shiga magana kamar abu zai lalace. Kin san sunayen zuciyar iyaye. Bare na gaya miki a baya mahaifina iya da zafi. Komai ma zai iya faruwa. Saboda gaskiya bai jin daɗin zaman auren da yake gani na ina yi. Dan kin ga wataran idan na rasa abinci ina ƙara maimaita miki dai abincin nan. Wallahi Anta Asma sai dai in je makota in yi ƙarya.
Maƙota.
I makota.
Ki ƙarya ki ce me?
To in ce na ɗora abinci ya ƙi gamuwa.
Inna lillahi. Kuma ba ɗora ba.
Eh kuma wallahi a ai to dama to me na ɗora ba abin da na ɗora.
Ga yaro. Ga yaro yana kuka. Sai ki shiga ki ce musu.
I sai in ce wallahi sai ihu iki dan Allah zuba mai abincin nan ici ko ya banni in gama da wuri. Ko kuma wataran in ɗan yi wa dai ɗan gawayi dai in ce gawayin ne ya ƙi kama da wuri.
Inna lillahi. Duka dai.
Ba dai abin da dai gaskiya ba na faɗi dan dai in samu abincin da zan ba wannan ɗa.
Ya ci.
Ya tafiya ta yi tafiya to kuma shine har ta kai wannan magana ta ce wallahi ita ce ajali na face to face. Haka ta kallon Allah ya sani da wani maƙoci na a zaune da kuma ni sai wata ƙanwata.
Akwai shaidu ma kenan.
Eh sai ta tiyo ko tana bankaɗe labule da ta shiga gidan ba sallama ba kuma wallahi wane wannan fa mutumin kenan. Wallahi ni ce ajalin wannan yarinya in dai bata bar gidan ɗana ba. To gaskiya a lokacin ne na miƙe.
A'a.
A hakan na ce mata in kika ga na mutu to ki kaddara kwana na ne ya ƙare amma ke baki isa ki kashe ni ba. Na ce eh na ce kin manta cewa sai ta ɗanta ya rufa min asiri amma na raba ta da ɗanta.
A lokacin.
Na ce ta ni ba raba ki da ɗanki ba. Ke kika so ɗanki ya rabu da ki. Me isa? Sabida kin ƙi son matarsa kuma ɗanki har yanzu ba ma gudun ki ba. Don wallahi kin ga duk abin nan da ake in dai ya zo ɗin suka kawo matsalar su zan siya da kuɗi na a lokacin na ɗan juya ɗan jari na dai haka dai ɗan ƙanƙani ne da jarin amma cikin izinin Allah da ke abubuwan dai da sauƙi.
Wa baki jarin amma?
Gaskiya mahaifina ne ya bani mai ɗan ban dai ja na su da irin dai sa irin alawan madara haka irin dai kayayyakin nan dai da ake ɗan saida na yara haka a gida da shiga ni ga islamiyya ta yara haka.
Me kike saida a lokacin? ‘Yan kayayyaki dai na gida da ake saida na yara.
To gaskiya ma ba laifi ina ɗan ciniki na bana kasa dai ɗan kwabo. To a haka dai Anta Asma'u muka ci gaba da tafiya dai muna ta wannan tafiya a haka.
Da daɗi ba daɗi.
Eh, har Allah ya dawo. Kin san da ya dawo daga wannan tafiya.
Daga wannan tafiya.
Bayan fa mun gama wannan hayaniya dai da ita haka da ke dai da ɗan ba ta amsa guda ɗaya sai aka ce min na rabu da ita in ji wannan maƙocin namu sai ta yi da Allah ki yi haƙuri. Haba wance waye ina ganin ki mai hankali kaza da kaza. Ya min dai ƴan nasihu na ji. To kuma tun daga shi fa kalmar ta ɗan tsaye min a raina. To ɗanta ya dawo gida. Kan ya dawo dama ta kira shi ta har haɗa mai maganganu. Kawai yana zuwa ya dinƙa zagi na, ya dinƙa zagi na.
To, daga tafiya?
Eh wallahi eh wallahi ya min tas a cikin gidan nan. Kuma baki san wani abu ba. Sai ki ce min ina maganar magani.
Shi ne ai.
To ai babu kawai dai da haka dai Allah ya taimake.
Haka ciwo ya ta kika warke.
A haka dai ai al'ummar Annabi sun tausaya min wallahi kuma an yi min san barka na kuma ji daɗi na gode. Maƙota sun taka min rawar gani sosai akan lamarin. To a haka na zo dai. Bayan na gama muka ci gaba da tafiya dai a haka dai a haka dai a haka dai a je to gashi nan dai shi a nan. Na kuma samun ciki na biyu.
To.
Da na samu ciki na biyu na zo shi ma dai ƙarshe ma shi ba ma zuwa asibiti. Sai ce min shi fa dokar su ma ba sa zuwa asibiti kowa a gida yake haihuwa. Wai in ji babarsa ta ce wai rubutu ake badawa. Na ce to ai ba raina ayar Allah ba a dinga yi min rubutun. Sai aka ce sai dai a kawo min takarda wai na riƙa yi. Eh an kawo min takardar kullum zan saka ƴar tawadata Da allo na in yi rubutu na in wanke in sha.
Ki rubutunki. Mm.
Da na wanke na sha na gama ga baki ɗaya.
Mm.
To a nan dai muka na samu dai har na dawo na zo shi ma haihuwa na ci wahala shi ma babu kula.
Mm. Amma ke kika yi ko CS ɗin ne?
Ƙarshe ma shi ɗin ma dai shi ne.
CS ɗin ne dai.
Wallahi shi ma shi ne.
To da me aka yi kuma? Kayan aka ƙara ko ya biya?
A'a wallahi gaskiya babu ko sisin kwabon shi ma a wannan karo na biyun ma babu.
Mm.
Shi kuma a lokacin shi ma dai kaya na aka ɗauka aka saida.
Mm.
Da ke dama an min dai haka dai gaskiya ba laifi shi ma aka ɗauka aka siya. To bayan na gama wannan abin takaici ta wuce wannan. Shi ma kuma ko bai mata hakika ba kwata-kwata.
Mm. Mm. Har wannan lokaci.
Na rantse miki da Allah babu.
Su biyun duka ne. Mm.
Amma kuma ita da ke a lokacin na ɗan na da wani haka dai ɗan kunne na dai haka dai na ɗan sai da abina na zo ne mata hakika.
Da kanki.
I wallahi na ba na ɗan haɗa kuɗin dai ba da yawa. Aka je aka siyo min dai aka yi mini. Ita ne shi ya siyo.
Mm.
Duk wani hali da na shiga zan ce shi ya siyo. Wallahi har na rabu da shi kawo yau. Ni dai ban taɓa ɗaga wani abu in ce shi ya bani ba. Amma kuma kin san da ƙarshe me ya faru?
Mm.
Aka nema min koyarwa a nan unguwar. Nake Islamiyya ce haka.
Mm.
Ana ɗan ban ɗan albashi na bakin gwargwado in na yi na zo gida.
Mm.
Wallahi da shi zan ci da mu. Da shi zan sha da mu a cikin gidan nan a wannan dai ɗan kuɗin dai da nake samu da kuma wannan ƴar sana'a cikin gida.
'Yar sana'a da kike yi.
Amma fa Anta Asma'u idan na yi masa abinci da ake cewa in fara da mai ko wallahi tallahi sai ice min wai na zo Kano wai na waye.
Mm.
Kin ji ko da daga ina nake oho masa.
To.
Na zo Kano na waye ina ba shi abinci irin wannan.
Mm.
Ke maganganu dai ga su nan dai.
Duk ba a nan ɗin kuke ba?
A'a to ga ni ko a nan nake ma Anta Asma'u.
Mm, mm.
Shi dai zancen shi ne kawai ai tijara ta zo rashin mutunci to.
To.
Sai mun dai iya dai bakin gwargwadon shi. Wata rana akwai suna taɓa ba shi abinci fita banda babu ko ficika.
Mm.
Na haɗo da kama can kama can na haɗa ne abincin. Wallahi tallahi kin san da ya tashi me ya mini?
Mm.
Kawai sai ya kifa min abincin a kaina.
A kanki.
Ina zaune.
Kaddara ko ganganci.
Na ɗauka ko kwanan ne ya suɓuce min ne oh Allah mai iko har taɓa kaina.
Eh. Mm.
Ya ce min kawai sai na ji ya hau saukacin mutunci.
To.
Ina ce haba baka bani ba. Ka zo ka samu ne maka abincin nan. A iya sani na ka ce min ka gode. Ban cancanci ka wulaƙanta min abincin ba. Sai ce kawai sai ku ya hau maganganu marasa daɗi. Ni ku da na gaji gaskiya yau da gobe sai Allah.
Mm.
Duk da ya taɓa min iyayena magana ta Allah dama na ce masa in kana abubuwanka da Allah marƙa tsayawa iyani da kai.
Mm.
Ba zan saka iyayenka ba kar ka saka iyayena.
Na mm.
Amma fa zai saka.
Mm.
To gaskiya a ranar daidai saka ni ma sai na ambaci nasa ne ma sai na rama.
Kaddara ko ganganci.
To.
Eh yanda bai ji nauyi na ba.
Subhanallah.
Wallahi ban ji nauyinsa ba kuma ni ma haka na rama.
Mm, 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 mm.
Sai ce min yi wallahi idan na ƙara sai ya mare ni.
Mm. To.
Ni kuma ce wallahi ni ma kuma kiran sunan mahaifina ka zaga. Wallahi kamarin ni ma sai na mare ka.
To fa.
Sai ce min yi wai maƙota ne suka wayar da ni na ce ba su wahalar gidanka ce ta sani na waye dan dole.
Mm.
Yi maka nake ba sannu ba madalla. Ka fita ka bar ni ka yi tafiya wata da watanni ba kuɗi ba magana ciyarwa ga wahala ga cin mutunci ga baka ganin darajar iyayena.
Mm.
Ai akwai ciwo.
Haka.
Ba madalla ba na gode. Kai ba sutura 'ya'yanka ba, ba makarantar islamiyya ba 'yar bokon nan da ake saka ɗaya. Ba fa komai da kika sani babu, wallahi babu.
Ba cas ba as.
Kuma a hakan nake gaya miki akwai wata maƙocin take kwance irin kayayyaki haka.
Mm. Mm.
In na ji na tsitsinto na ɗan sassai da nawa. Wallahi shi ma idan aka kwance kayan maza haka, haka zan je in tsitsinto masa.
Mm. Ki sai masa.
Ina rantse miki da Allah. Ai ni na iya yin wannan bautar.
Mm.
Zan je in tsitsinto mai wannan kaya in kawo mishi.
Mm.
In na kawo mai da ruwan jikina zan zo in wanke.
Mm.
In baza su in shanya su. Inda nefa in wanke in goge in kuma babu wuta. Wallahi zan je in nemo aran dutsen nan mai gawayi.
Mm.
In zauna in wanke shi tas in goge mai su. Wallahi da na ce ka ga abin da na siya maka ba ga kaya a waje kaza ba. Wallahi da shayi na gani. Ni na ce baka ce komai ba.
Mm.
Kin kyauta wa kanki.
To.
Iwai na kyauta.
Shi bai da suturan ne kika fahimta ko?
Gaskiya ba shi da ita dan kin ga so tari ma idan aka yi mahaifina aike ma gaskiya aka yi masa akwai ƴaƴan ƴan uwan suka mahaifina aiken kaya.
Mm.
Mahaifina sha cewa shi irin wani ɗinkunan na yara ne ba zai saka ba sai ya ce to a bashi. Daga shi ne sarkin shi na farko.
Mm.
Sai ya ce to in kai wa mijina ya saka. Takalma ne huluna kaya dai sosai.
A kawo masa.
I wallahi za ka.
Mm.
Akan wannan faɗa da muka yi.
Mm.
To washe gari Kin ga ya dai gama wannan hayaniya.
Kika ce kawai shi kaɗai kawai ba abinci?
Babu abinci. Ai ina mace miki babu abinci, amma kuma idan ya tashi haka nan zai ce miki kuma ga abin da yake buƙata.
Ba komai dai wani abinci. Buƙatarsa dai kawai ta kasa.
Buƙatar shi ta kawo shi. Kuma kin san abin takaici? Wallahi ai take iyayen su mokin haka. Wallahi idan ya tashi a wannan ƙaurin da komai da warin ranar da ya ebo da komai a haka kuma zai zo miki.
Ba kya mai wanka?
Kai haba an ta Asma'u dan Allah.
A to.
Haka dai zai zo.
Sai ki zuba wataƙila sai mu ce laifinki ne, sai ki ce to tsaya in zuba maka ruwan wanka in kai wanka.
Wallahi in kika ce sai ya ce miki bai shirya ba. Kuma ko za ki mutu ki farfaɗo fa ba sai ba.
Subhanallah.
Sai ya ce miki sai ya gama abin da yake sannan zai yi.
Zai haɗa.
I wallahi. Ba kuma irin dai yar tarairayi nan ba kuma kawai da dai kamar kai a haka ake. To washe gari sai na shirya zan fita unguwa. Da na shirya zan fita unguwa na kama hanya ta na tafi, dama ƙawata ce ta haihu zan je suna. Sai ce mini kin ga Anta Asma'u idan ba yau ba? Wallahi dai wadda ta fi ni bata taɓa jin wannan labarin ba. Sai dai a yau in ta ji za ta san cewa an ci min mutunci dai bakin gwargwado. Kawai sai na zo. Na fita to na ci dama a kusa nake. Ina zuwa na buɗe gida. Na fitan to. Da na fita kin ga ai na yi tafiya ta, shi kuma dama kan na fita ya ce mini tun da ranar Alhamis ne iya azumi.
Azumin Alhamis.
Gaskiya ai yana yi wallahi. Sai ce mini to in da Allah ki da wuri ki ɗora min abinci na a buɗe baki can in can in Allah ya yarda zan da wuri insha Allah.
Na azumi. Na buɗe baki. Ba da yayi ko kuma ke zaki nemo?
A'a wallahi ni ce ma mai nemowar.
Ikon Allah ki da dai ki umarni aka ba da.
Wallahi ni ce in dawo in zo in yi, na ce mai to, kuma har ya gaya min ma abin da yake so, na ce mai to. Shi ne bayan na tafi shi ma ya fita sai wata maƙociya ta yi kira na. Ke ina so kuwa in ce zan leƙo ki min kitso, ya ni can sai ki bari sai ina dawo. Goben Allah ya kai mu ina gida sai in miki kitson, sai ca ta to.
Kin iya kitso dama?
Eh, ya ce mata ne to. Na fita fa na leƙa gidanta ma fa. Na ce mata ga mukulli na can, na fita ne ke ba ni ma dai mukulli na tunda ma dai ai zan dawo kuma shi ba zai dawo ba, zan riga shi dawowa. Sai ca ta to, ta bani mukulli na. Sai kin dawo to sai na dawo. Ashe sun shirya. Sai ka ce mata sun shirin me suka.
Ah to ai binki nake ba na riga malam masallaci ba.
Ba ta katse ni ba ko? Na tafi gidanmu, ina zuwa gidanmu sai na manta na bar wayata a caji, sai na dawo. Ita ne la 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 na manta wayata. Wayarki a gida, mama ta ce to yake koma ki an ce kai bari na aika kanwata budurwa ta je ta ɗauko min wayan nan. Sai ta kin ga in ta tafi ba ta da wuri ba kawai ki ji. Ashe rabon wani abu ba zai faru ba. Na je na anso. Ita ne to na sauke ƴata na tafiya ta. Na je gida.
Gida.
Ina zuwa na saka mukulli na buɗe, na ga kawai ƙofa ta buɗe. Saka a Jamilok ne.
Jamlock ne kenan.
Me kwan na ga mukullaye da yawa.
Kat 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 da kika rufe.
A sai na kwai ƙwaya ɗaya. Ita ne oh eh, sai ta ne oh Allah ya taimake ni baban wani idan ya dawo.
Irin dai na jamlock ɗin da kika.
Yace na ba masa gida a buɗe na gaggawa zan tafi biki in suna. Sai ce min ya aka ce min sai ta leƙo ta ce au wata mata fa kenan. Kin tafi kin da, na ce na tafi na da in ji wata daban.
Mata maƙociya.
Eh kawai in gaya miki na buɗe a'a sai na ga takalmi a ƙofar ɗaki. Ita ne to a'a ni ba bakon takalmi na gani.
Na mai gidan naki? To.
Kuma kin ga na ja ɗakuna da na ga kukkulle. Ita ne to takalmin waye ni ba ni da shi kuma na mata ne. Kawai to kin gani ne gidan ni kaɗai ce. Kawai ni ko na auna kaina cikin ɗaki.
Ta.
Ina auna Anta Asma'u.
Ƙaddara ko ganganci.
Kawai sai na ga abin da ban taɓa tunani ba.
A ɗakin.
Eh wallahi abu kawai na kalle ta a'a me zan gani?
Me kika gani?
Wallahi tallahi Anta Asma'u haka na ga wani abu mai ciwo. Mijina tare da maƙociyata a cikin ɗaki.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
A cikin takaici, a cikin ɓacin rai.
Ki haƙuri.
Wallahi tallahi haka na ji na same su a cikin ɗakin nan, na rantse da zatin Allah da ya halicce.
Ki haƙuri.
Abin yi min ciwo kuma ya ƙi ya goge daga idona.
Ita wace ce maƙociyar? Ki haƙuri.
Ƙawa ce take a wajena gaskiya ƙawata ce. Ita ce wacce ta ce min ina nan za ta zo kitso, na ce mata ba na nan. Ta ce min ina zani, na gaya mata har suna ce min yau ki ce fitar taki mai nisa ce in ji ta fa.
Kai.
Na ce mata shi kuma kan ya fita ya ce min azumi yake in na dawo in ɗora mai abinci, kuma abincin bai ban ko sisi ba.
Subhanallah.
Kwandalarsa bai bani ba, kuma ina ta gaggawar in zo din in na gama sabgata ta gidan suna in dawo in dora mu.
Mm.
Sai ne wannan mantuwa na dawo gida. Kuma sannan ita kuma ta tabbata so take ashe dama ko ta fahimci cewa eh da gaske ne fitar zan yi, ban sani ba.
Mm.
To ko da ke hakan ne ma so take ta tabbata ta yi tabbacin cewa eh na fita, na fita. Shi kuma kin ga ya riga na ce miki dama fita.
Mm. Mm. Mm.
Ya riga na fita gaskiya.
Ta.
Sai ta zo, sai kawai na shiga wannan ɗaki. Na ɗauki wayata na tsare ta daga jikin caza. Ta kalli, sannan hankalinsu ya dawo inda nake.
Duk wannan shiga da kika yi ba
Wallahi wallahi ba su sani ba. Sai na ɗauka na ce mata wance, sai ku ta firgita. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba wai inna lillahi da ni ta abin da ya ban mamaki an ta asama shi abin da iya da aure. Ita karan kanta tana da aure.
ita ce maƙociyarki kuma.
To dan Allah dan annabi in ba cin amanar miji ba me miki zafi?
Inna lillahi. To akwai wani abu da kika taɓa gani ya shiga tsakaninsu kafin lokacin?
Ko kusa wallahi ban taɓa gani ba gaskiya.
Ba a nuna ba, ba taɓa nuna ba, ku taɓa gani ba.
A'a, ni ba ta taɓa nuna min ba tun da na je layin.
Mm.
Gaskiya ba ta taɓa nuna min ba. Dan gaskiya.
Shi ma baki taɓa gani irin a ido shigo da take ko irin ki gani ko ya shiga.
A'a, shi ma ba. To ai ni ce min ye ma baya son mu'amala ta ma da ita.
Inna inna
Ni abin ma da ike nuna min kenan. Wai kawai bai da ingancin tarbiyyarta ba.
ya ce.
Ni abin da ike gaya min kenan kullum sai ya ce min bai son take shigowa. Shi na riƙa taka tsantsan da ita shi fa waye kullum dai.
To ina azumin nashi a wannan ranar?
A'a, to dama ba azumin dama yake ba. Dan dai kin ga an yi
Mm. To wannan fita kin yi ta ko kuma tsaya kika yi?
na fita wallahi ta asma wallahi a'a to me zan musu?
Bar su kika yi? Kika bar su suka a nan.
Da ya gama ai da na zaru wayata na kira ta tabbatar ta ganni na ganta.
Kowa ya san kuka ga juna.
In na zara wayata a caji kawai na fice. Wata zuciya da na je soro na tsaya ta ce min tai wai wata kin san zuciya ta ce ki musu ihu, wata ta ce ki gaya wa mijinta, kowa da zuciya take ayyana min.
Mm. Mm. Mm.
Amma daga ƙarshe sai ca ne na bar wa Allah. Kin san misalci na bar wa Allah idan na yi ihu jama'a suka shigo me zan ci?
Mm. Ha! Inna lillahi. Gaskiya abu biyu ne. Na farko dai mijinki, na biyu ita da mijinta, na uku ‘ya'yanki.
Mijina ne, ita kuma mijinta ta ina ga sai na ga ta ko ina in na yi haka ban musu adalci ba, duka unguwan mu ɗaya.
Ga maƙota, ga unguwarku ce duka, ‘yan unguwa ɗaya.
Kawai sai ca ne na bari da Allah.
La haula wala.
Kawai na sa kaina na fice na je gida na tafiya ta.
Kyau koma can gida.
Eh to da ke an san ina da raha ina zan gida kawai na saba yata a'a tafiya na ce mata mama ta ga fuska ta duk ta irin dai nuna dai alamun dai damuwa dai da ko wani hawaye.
Yanzu kina nufin wannan zancen ba wanda ya sani, ba wani mahaluki sai wannan lokaci da ke.
Wallahi wallahi ko shi a rabu wannan da muka yi duk irin cin mutuncin da imin bai ji na goranta masa ba.
Mm. Mm. Ko bayan wannan an ɗora dama an ci gaba da zama?
A an ɗora mana a hakan.
Da kika dawo.
A na dawo na zo ne abin da ice masa kuma ne mishi.
Bai amma da Allah bai taɓa bai zaunar da ke akan zancen ya baki haƙuri ko ku wannan zancen ba.
To ai baki san wani abu ba an ta Asma'u ai kawai ai daga inda wannan zance aka gama shi.
Ba ku taɓa yin zancen nan da shi ba? Ya ganki kika gan shi.
Na gan shi na tafi na dawo na zo na ɗora mai abin da zuciya ba daɗi.
La haula wala
Na gama na tuntsire to ba sai dai bacci wai ɓarawo isa ce ne amma dai gaskiya na daɗe har 11 bai da gida ba.
Mm.
Kuma wanda gaskiya eh duk inda isha'i te a gidan shi yake.
Na dare baya yi. Ta ina ta tunanin ta ina zai fara shigowa.
Eh ina na ji da shigowar mutum ne kamar ban ji ba.
Mm.
Da igaji ya tsaya sai ya ɗan taɓa ƙafa ta haka wance wance tashi. Ya ce ni ka ce ka dawo da fara'a ta ce min i na dawo.
Mm. Ha.
Sai ce min ya ne ka shiga ɗaki abincin ka iya nan na zuba maka a waje kaza. Ce ko an kawo maka a nan zaka ce min ya i.
Ha.
Na ɗauko na kawo mai na dire mai na kawo mai komai na ajiye mai na kwanta na juya bayana. Sai da ya gama ci bai dai ci gaskiya kin ga ba nutsuwa bai ci wani abincin kirki ba.
Mm.
Sai ce kuma taɓa ni wancan ci ce na'am. Dan Allah tashi magana ci ne baka da wata magana da zaka gaya mini.
Mm.
Ai na gani wacce magana zaka gaya min sama da wannan. Babu ita nace ba komai nace ƙwara ta ce dai ka ƙware ni.
Babu gaskiya.
Amma ya ce dan Allah nace na ɗaga mai hannu nace kawai ta wuce.
Mm.
Yayyayi ai magana nace ai babu wata magana.
Gaskiya.
Nace ni baka zalunce ni ba. Wanda kaman a baya na bawa Allah amma wannan dai ka je kai ka sani. Daga shi wallahi ban sake ci mai komai ba.
Kika ce masa. Biki yadda an yi maganan ba.
To ai
Wataƙila da sai mu ce ki bari a yi maganan mu ji me zai ce.
an ta Asma'u babu.
Kika sani ko akwai wata dabara da ya shiryo miki?
Ƙarshe kawai ma haƙuri ne zai fito.
Mm.
Ai na fuskanto fuskar shi tsaf haƙuri ne.
Daga fuska tun da ke mai ɗaki ke san.
Eh kawai haƙuri ne na san zai bani.
Mm.
Yayye na ce masa abin maganan nan kar a tada ita ta wuce a batta.
Mm. Abin da ya wuce ya wuce.
Na ce ai ta riga na ce ni kawai na ce dai ka zalunce ni. Na ce masa ka fita babu ci babu sha ka dawo ka samu abinci. Na je kasuwa in na ga abu in siyo in zo in mana. Kayayyakin aka kwance kayayyakin nan na maza in siyo maka.
Har kawo yau irin kayayyakin nan sun da maza suke sakawa. Takalmi ne duk fa abin da na gani.
Amma ba kya ganin cewa kamar ko kuma kina ɗan tauye masa haƙƙi ke ma?
Gaskiya ta waje ɗaya ne. Ba kuma ni ba tauye mai nake ba, ni dai ƙaurin da yake zo min da shi ne da warin rana da wannan ƙaurin hayaƙin shi yake zalunta ta. Wallahi kuma kin ga ɓoyewa nake, ana so a san abin da yake.
Ba a san yana nan zuƙe-zuƙen ba?
Ba a sani ba, amma kuma gaskiya yanayin shi ya nuna. Amma dai gaskiya ni dai ban taɓa faɗi da baki na ba, saboda kawai ni ba zan iya, ni ba ban iya irin wannan komai in ɗauki gida in je in faɗa ba.
Kina rufe sirrinki.
To ai shi ne daidai. Kuma duk abin da nake wallahi ban taɓa san shi ba daidai da sakan ɗaya. Kawai ni dai na rungumi ƙaddara ta ta zo min haka. Allah ne ya kawo min shi kuma na runguma.
Baki soyayya taɓa shiga soyayya.
Daga kan shi ne, daga wannan ran da ya min abu ne na fara ɗaga hannu ina cewa ya Allah, idan gidan nan shi ne gidana na har abada to Allah ka canja min halayen wani. Idan kuma akwai inda zan je in yi rayuwar aure cikin yadda da aminci, Allah ka kai ni, ka yanke min zama da shi. Kuma na ga tasirin addu'ar da Eh.
Bari in dawo baya. Lokacin da abin nan ya faru, waccan matsala.
Eh.
Ya kuka yi ke kuma me kika yi? Akwai wata magana da kuka yi tsakaninki da waccan makociyar taki, ƙawarki, abokiya, ko ba ku ƙara magana ba, ko ba ta yi miki magana ba ita?
Yanda ba ta yi ba kuma ni ma ban mata ba.
Allah.
Amma kuma ita zaman unguwar ya gagare ta.
Allah.
Allah ta hura mijinta wuta sai sun tashi. Ke in ta je taro ta san labarin zan je taro.
Eh.
To Allah Allah take ta fice.
Daga gurin.
Eh, ai ba ta su ma. Ni da haka ba mu sake haɗuwa ba.
Da ita. Tashi tai?
Eh, sai Tashi tai. Tashi tai ta bar unguwa. Ta tashi ta bar unguwa gabaki ɗaya. Ta tashi ta bar unguwa gabaki ɗaya daga wajen.
Tunda aka abin ya faru.
Eh, gaskiya ta kasa samun sukuni.
Ke Biki mata magana ba kawai.
A wallahi ba. To ai ita ma ba ni da amsa da zan gaya mata ita ma.
To.
Ita na ga cewa to an tasu ma mijinta ne.
To, ita. To, mu ma ba mu da lokacin da za mu iya ci gaba da tambayar ki, sai dai mu tara a shiri na gaba.